Lokacin idan ya ɗaga baki zai ce, "Allah, alƙiyama ta tashi, a tada alƙiyama, ina son in koma ga iyalina da abin da na mallaka na dukiya, in yi musu bushara da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi min na ni'ima da baiwa." A lokacin za a ce marka yi barci irin barcin da anguna suke yi, wanda babu wanda isa ya tada shi in ba mafi soyuwar mutane a wurin shi ba, shine amaryar shi. Mutum zai kwanta a lokacin cikin bacci, a nan kwance ba zai tashi ba har sai zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai tada shi. Yan uwa, bil iktisar, duk da yadda idanunmu ke ganin kabari yana da kunci haka, bai wuce girman mutum ba, amma lalle hadisi ya tabbatar mana da cewa akan buɗe kabarin a kuma yalwata shi. Sannan ba ƙasa bace shimfiɗaɗɗiya, a abin da ke cikin shi na cikin shi na ni'ima da jin daɗi. Manzo Allah ya tabbatar da cewa ganin idanka kabarin ne cike da kujeru da kuma shimfiɗu. Sannan za ka yi zama ne na jin daɗi, za a buɗe ma tagogi kamar kana kallon satellite, haka za ka kallon me ke faruwa a aljanna. Amma wannan idan mutum ya yi aikin kirki. A lokacin kyawawan ayyukanka za su riƙa kawo maka ziyara a matsayin mutanen da za su ɗebe ma haso, waɗanda za su ɗebe ma kewa a zamanka na kabari. Amma bawan da yake fajiri ne, za a maido ran shi jikin shi, mala'ikun za su zo guda biyu su zaunar da shi domin yi mar tambaya. Idan suka tambaye shi na farko, "Wane ne Ubangijinka?" Abinda kawai zai faɗa, zai ce musu, "Ha ha, la adari, ban sani ba." Su tambaye shi, "Ma dinu, menene addininka, wani addini kake?" Zai ba su ansa cewa, "Ha ha, la adari, ban sani ba." Su tambaye shi, "Menene magana akan mutumin da aka aiko maka, aka aiko a cikin ku, shine manzon Allah?" Zai ba su ansa irin wannan cewa, "Ha ha, la adari." To a lokacin za a ce masa, "Eh, baka sani ba saboda baka karanta ba. Lalle mun san dama, mun san zaka faɗa haka, haka za ta faru." A lokacin za mai kira daga sama zai yi kira cewa bawa na ƙarya yake cikin abin da ya aiwatar, da haka a yi mar shimfiɗa a gidan wuta, a kuma buɗe mar ƙofa ta wuta, ya rai kallon duk mai ke gudana a cikin wuta. A lokacin zafi da kuma samum, guba ta zafi wanda ke zafin ne tsagwaron shi, babu iska ko kaɗan, zai riƙa samun shi na buso shi a cikin kabarin shi. Za a gaya ƙasa cewa ta matse shi, ƙasar kuma za ta matse shi har sai haƙarƙarin shi ya riƙa sabawa, na hagu yana shiga dama, na dama na shiga hagu. A lokacin wani mutum zai zo mar mai mummunar fuska, baya da kyan kallo, sannan tufafin shi ba su da kyau, baya da kyan shiga. Zai ce mar, "To kai wannan mutumin wane ne kai?" Ko idan ya zo, zai zo masu cikin ɗoyi ma, wari yake. Zai ce mar, "Ina yi maka bushara da mafi munin abin da zai tada ma hankali. Wannan shine ranan da ake alƙawalta ma cewa in kayi za a yi maka, yanzu gayan kayi kuma za a yi ma daidai da abin da kai." Zai ce, "To kai wane ne? Fuskanka baya da kyan kallo, sannan zuwanka babu alheri a cikin shi." Zai ce, "Ni ne mummunan aikin da kai." To ana abin da nake so mu fahimta, yan uwa, kamar abin da Bahaushe ke cewa ba a fafa gora ranar tafiya. Guzuri na lahira ba irin guzurin duniya ba ne. Ba zai yi a ɗan ƙanƙanan lokaci irin wannan ka ce za ka tattala abin da ake buƙata ba. Lalle ne duk abin da ake buƙata ka tsaya tsayuwar daka, kana mai neman muwafaka ga wurin Allah Maɗaukin Sarki ya ma dace domin ka tsira a wancan wurin. Sannan yau da za ka rayu tsawon rayuwarka, wani na ma tambaya, "Man rabbuk?" kana cewa, "Allahu rabbi." "Wa ma dinuk?" "Dinul Islam." "Wa man nabiyyuk?" "Muhammad Rasulullah." Kana maimaita wannan amma baka yi aiki a ƙasa ba, wallahi ba za ka iya ba da ansa wannan ba. Ba za ka iya ba da ansa inda za ka rayu kana ta maimaita wannan wai da sunan harshen ka ya nuna. In an tambaye ka ran alkiyama ka ba da ansa, idan ba ka yi abin da ya kamata ka yi ba, ba za ka iya ba da ansa ba. Sannan ba wuri ba ne da ake ba da satan jarabawa, domin akwai daga cikin yan uwa wanda in an binne mamaci, wani zai je kan kabarin yana magana, yana karanta addu'o'i: "Wani dan wani, in an tambaye ka ce abu kaza. Wani dan wani, in an tambaye ka ce abu kaza." Wai a kabari, kai kana nan duniya kana ba na lahira sata ansa, wai in an mar tambaya ya faɗi. Wannan wargi ne. Yanzu kana tsammanin ko a gaban fada, ko ka kaddara a kana police station, hakan zai yi? Kana gefe guda ana wawan tambaya kana ba shi sata ansa? To wannan babu abin da zai tserar da mutum daga wannan sai kyawawan ayyuka.
Kabarin da muke gani tare da kuncin shi, manzon Allah ya tabbatar mana cewa za a sa ya matse mutum, kuma wuta ce ke huruwa a cikin shi, duk da yake idan ɗan adam baya ganin wutar. Ko da an binne mutum, bayan yau da gobe in ka je wata ran kashi zaka samu, amma dai ya tabbata mutum azaba ake mar, saboda duniya aka san lahira ce. Rayuwar da kake a nan duniya, gangan jikinka ke jin daɗi kuma shi ke shan wahala, amma rayin ka ɗan rakiya ne. Daga lokacin da ka shiga cikin kabari, al'amarin kuma sai ya canza, ranka za a yi uquba kuma jikin dole bi. Mun fahimta da kyau. Daga lokacin za a dake shi da guduma ta bakin ƙarfe. Duk wanda ke bayan ƙasa sai ya ji ihun da zai yi in ban da mutane da aljannu. A lokacin zai ce, Allah kar a ta da alkiyama. Yanzu kuma ya gane cewa yana da Allah, amma a duniya da ake ce mara Allah ya ce, bai yarda da wannan ba. Amma yanzu Arafa anna lahu rabba, sai ya gane ashe akwai mahaliccin shi wanda ya halicce shi, wanda ya cancanta awa da'a. Kuma sai ya gane ashe akwai alkiyama, tunda ya ce la tuqimis sa'a, Allah karkata da alkiyama. To amma ka dubi ki da son wahalar da yake sha a cikin kabari da uƙubar da yake fuskanta, roƙon Allah yake kar alkiyama ta tashi. Saboda me? Ya san idan alkiyama ta tashi zai sha wahala sama da abin da yake sha a rayuwar shi ta duniya. Bayan Allah, mu sani kabari shine mafi nasiha a cikin masu wa'azi. Duk mutumin da zai ma wa'azi, ya shiryar da kai, ya gaya ma abin da ya kamata ka yi da wanda ya kamata ka bari, ba kaman kabari yake ba. Kuma shine mafi gaskiya cikin abin da yake faɗa, domin duk abin da kabari zai gaya ma gaskiya ne. Da mutum ya san abin da ke gudana a cikin kabari na tsoro da tashin hankali, da rayuwarka ta takaita, da tsoronka ga Allah maɗaukacin sarki ya girma. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ban taɓa ganin wani kallo tun da nake ba wanda zai tada mu hankali face in na kabari, to kabari ya fi komai tashin hankali. Wannan manzo Allah ke faɗin wannan. Duk wani abin da zai razana zuciya mutum ya ji tsoro, manzo Allah ce kabari ya ɗaran mas. Uthman dan Affan, Allah ya da shi, idan ya je ya tsaya akan kabari lokacin da za a binne mutum, zai yi kuka har gemun shi ya jike da hawaye. Sai ake ce mar, kana yi mana magana akan wuta da aljanna amma baka yin kuka, amma idan ka zo kai kabari sai ka yi kuka. Sai sha'e, saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari shine farkon masauki da mutum zai samu a lahira, shine zangon farko. Duk wanda ya fasin a nan ya tsira, to abin da zai biyo bayan wannan ya fi wannan daɗi. Idan ko mutum ya kuskure ya faɗa nan wurin, to abin da zai biyo bayan wannan ya fi tsanani. Mu kuma sani babban tashin hankali, duk abin da ya kamata ka gyara na faifofinka za ka gyara su kana nan duniya ne, amma kari ba ta lahira ba ta gyaruwa, ba irin ta duniya ba ce. Yanzu ɗan adam, duba ka gaya kake fuskanta a jarabawa ta duniya. Za a je a liƙe sunaye, da zaran ka faɗi subject ɗaya ko subject biyu, sai hankalinka ya tashi. Kawai kai a ce ka faɗin ma matsala ne a wurinka, tare da cewa za a baka dama ka gyara. In ka gyara kuma shikenan ka ci, amma kai a sa ma sunan faɗuwar baka so. A'a, kai ya zama ka ci amma ya zama makinka da kyar ka wuce, shi ma ɗabi'anka baya son wannan wurin. Kai so kake ka samu maki mafi ɗaukaka na sama a nan duniya kenan wurin, tare da cewa in ka faɗi jarabawa ba mai zagin ka, ba mai bugon ka, amma ka san ƙalƙasi ne. To amma ina ga faɗuwan fefa na ranar alkiyama, kana tsammanin za a sake baka lokaci ka gyara abin da ka faɗi? Kuma sannan in ka faɗin can duka ne da bugu, ba kuma wanda ya isa ya ba kariya. A lokacin da ɗan adam ya rasu, alkiyama shi ta tashi, don zai ga abin da yake sakamako ne ɗayan biyu: ko dai dausayi ne daga cikin dausuya na aljanna wannan kabarin, ko kuma rami ne daga cikin ramukan wuta. Kabari gida ne na tsoro da tashin hankali, ɗaki ne na kewa da kaɗaita. Duk wanda ya kasance yana da kyawawan ayyuka, to ba shakka zai samu abokan hira masu ɗebe markewa. Amma wanda yake da munanan ayyuka ya je can da su, to babu shakka tsoron shi da kaɗaitar shi da tashin hankali zai yawa a cikin kabari da kuma azaban shi. Kabari shine mafi girman abin da mutum zai yi lura da shi ya kuma yi tunani, inda mutum mai tunani ne ko mai hankali. Saboda haka Allah manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa, na hana ku ziyaran makabarta da, amma yanzu ku ziyarci makabarta, saboda za ta tuna muku mutuwa, za ta tuna muku al'amarin lahira. Shi yasa ba wai sai an yi rasuwa ba.
Kawai ka je ka duba, ka tafi ziyara, ka kai makabarta, ka je ka duba ka ga sinfin mutane a nan, babu irin wanda babu. Za ka samu akwai malamai, akwai wanda ba malamai ba, akwai masu mulki, akwai wanda ba masu mulki ba, akwai masu kuɗi, akwai wanda ba masu kuɗi ba, akwai manya, akwai yara, akwai maza, akwai mata, sinfin kowa. Ka dubi mutumin da yake shata gida, babban gida, wani gidan shi ya fi girman masallacin nan, amma yanzu ka je ka iske kabarin shi da na ɗan uwan shi kafaɗa da kafaɗa, yanda gidajen suka zama kusa da kusa, kusa da kusa a lahira, wanda in a duniya ne ba ma wai zama gida ɗaya ko katifa ka fi ƙarfin ka kwanta kai da wani in ba matarka ba. Amma yanzu ga kabarinka ga nashi. Ka dubi a ɗan tsukin wurin da bai wuce ɗaki ɗaya ba, mutum nawa ake haɗawa a nan wurin abin ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake maganan cewa na hana ku ziyaran kabari, ku ziyarta saboda zai tuna muku lahira. Na daga cikin rahama ta Allah maɗaukakin sarki, sai ya ɓoye mana abin da ke gudana a cikin kabari na azaba, wanda da duk yanda za ka yi magana akan azaban kabari ba za ka iya gamsar da mutane su fahimci hakikanin abin yadda yake ba, kuma hankali ma ba zai iya ɗaukan abin da ke faruwa, sai dai tun da hadisi ya tabbatar, ya tabbata, mun yarda mun kuma yi imani. Da mutane za su ji abin da ke faruwa ko su ga abin da ke faruwa, da ba wani zaman da zai ma daɗi a nan duniya, da rayuwarka ba ta zama cikin yalwa da jin sauƙi ba. Kai da mutane sun daina kai 'yan uwansu makabarta su binne, saboda manzon Allah ya ce ba dan jin tsoron kar ku ki binne 'yan uwanku ba, da sai in roki Allah ya jiyar da ku abin da ke faruwa a cikin kabari, abin da nake jin shi. To amma inda za ka ji ko ka gani, to babu shakka ka san Allah maɗaukin sarki mai girman iko ne. Amma ko ba komai, wallahi bayan kwana 3 da rasuwar mutum ko bayan kwana 4, da za ka ga yadda gawar mutum za ta narke a cikin ƙasa, ka samu wannan likkafanin da aka sanya mata da turare yadda ya cika da tsutsa da mugunya. Ka dubi kyakkyawan idan mutum yanzu, duk inda idan ya tsiyaye, fatar bakin shi ta jirge, gashin kanshi ya fara fita, farautan hannun shi sun fara barin jikin shi, kowane gaba na rabuwa da ɗan uwan. Bayan kwanaki 30 ko 40 ka je ta yi ka samu gangan wuyan shi na nema rabu da gangan wuyan shi. Wallahi da mutum bai samu daman bacci ba. Manzon Allah tsira da aminci zabata gare shi ya gaya mana wasu mutanen da ake musu azaba a cikin kabari, ba don komai ba, don ya tsoratar da mu kada mu yi aiki irin aikin su. Kuma bayani ne manzo Allah ke gaya mana cewa azaban kabari tabbas gaskiya ne, za ta faru ga duk wanda ya cancanta a yi masa ita. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya wuce kaburbura guda biyu, sai ke cewa amma innahuma la yu'azzabani, azaba ake yi musu, wa ma yu'azzabani fi kabir, ba ana yi musu azaba ba ne cikin wani abin da yake babba. Bala innahu kabir, a babba ne. Nan da manzo Allah ke cewa ba ana yi musu azaba wajen wani abu wanda yake babba ba, da ba dan abin na da girman laifi a wurin Allah ba, da bai yi musu azaba irin wannan ba. Amma menene hikiman cewa ba abu ba ne mai girma? Kai a wurinka ka bari babu wani mashakka, babu wani wahala, ba wani aiki ba ne mai girma aka kallafa ma in aka ce ka bar wannan abu. Dan ba ca aka yi ka bar cin abinci ba, ba kuma ca aka yi ka bar shan abin sha ba, ba ca aka yi ka daina bacci ba. Sai manzo Allah ce amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, la yastatiru min baulihi, in zai bawli baya sututuwa, zai zo gaban mutane kowa na kallon shi bawli. Ɗayan ruwaya kenan. A wani ruwa ma yana cewa baya tsarkakuwa daga bawali, idan yayi bawalin na fantsuwa jikin shi, ko kuma ya tashi lokacin da bawalin bai yi da ɗigewa daga jikin shi ba, zai bata mata tufafi, wannan zai sa yi sallah da wannan tufafin kuma Allah ba zai ansa ba. Amma ɗaya daga cikin su kuma yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, giba, yi da mutane. Da Allah mu tsaya kan wannan nukɗa kawai. Wane ne a cikin mu wanda rana ke fitowa ta faɗi bai yi da mutum ba? Manzo Allah ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba wani abu ba ne mai girma dan an ce ka bar shi, abu ne da yafi komai sauƙi. Amma karanci majalisi zai zauna yayi ya tashi ba a yi da mutane ba. Shin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abin da ke faruwa a cikin wannan kaburburan ne domin mu kame kawunan mu, ba domin mu ba. Ba kuma na nuna wasu mutane keɓantattu ake musu azaba in sun yi haka ba, na nuna har kai ma in kayi abin da zai faru gari ka kenan. Allah kiyaye mu.